Amma babban abin da nake so shine in nuna murnata da jin daɗi na cewar ni ma an yadda ina son Annabi aka gayyace ni. Domin ba a gayyace ni ba sai dan ana kyakkyawan zato. Da haka ni kamar kun bani sitamfi ne in ƙaunaci raina cewar ina son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na gode da gayyatar da kuka yi mun. Kuma abu na biyu, da kuka ɗauki wannan rana, maimakon a je a more a tashi, kuka zaɓi cewar a zo a haɗu a yi magana kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda duk abin da za ka faɗa mai Ashafa ya faɗa, malamai da dama sun faɗa, amma Alkur'ani ya yi bayanin Annabi fiye da yadda kowane mahaluki zai bayani. Don haka babban abin da muke buƙata a yanzu shine yaya za mu so Annabi sanda zai tasiri a jikinmu, a halayenmu, a ɗabi'unmu, a rayuwarmu, a mu'amalarmu, a kowane yanayi. Wannan shine abin da muke buƙata. Kuma dole muna buƙatar sha'irai waɗanda suke za su iya mana bayanin Annabi a waƙa, domin waƙa ta fi saurin shiga cikin jikin mutum.
Mu masoya ne tun kan a haife mu, mu masoya ne har ma girman mu, mu masoya ne har ma can ƙarshen mu.